Sashen Hausa na Muryar Amurka ne ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, barkanmu da asuba da fatan an wayi gari lafiya. Suna na Sarfilu Hashim Gumel, tare nake da Hanifa Kabir Isa da ma sauran abokan aiki muke kawo muku wannan shirin a yau ranar Talata 14 ga watan Disamba shekarar 2021. Kafin ku ji abin da muke tafa da shi, ga kanin labarai.
Ƙwararru sun yi tsokacin cewa takunkuman farko da gwamnatin Biden ta sanya wa Koriya ta Arewa tamkar wasu alamu ne kawai waɗanda ba za su yi tasiri sosai ba. A jiya Litinin, Firaministan Isra'ila Naftali Bennett ya ce yana mai kyakkyawar fata biyo bayan ziyarar tarihi ta kwana 2 da ya kai Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris ta bayyana wani shiri na fadar shugaban Amurka ta White House na girke tasoshin caji 500,000 ma motoci masu amfani da lantarki.
Kanin labaran kenan aka saurara. A daidai lokacin da rashin zaman lafiya ya kai wa wasu 'yan Najeriya makura, an yi kira ga koma ga mahalicci.
Wurin yin addu'o'i da yin alƙunut, mu je mu koka zuwa ga Allah ya yaye mana wannan masifa da ta addabe mu a arewacin ƙasar nan, musamman na zub da jini da sace-sace.
Haka kuma za ku ji cewa gwamnatin Najeriya ta musanta batun sayar da wasu hukumomin madatsun ruwa 12.
Kuma mun raye kogunan nan guda 12, ba sai da su za a yi ba irin yadda ake sai da hannun jari. A'a, ba haka magana take ba. Abin da ake tsari yi shine.
To sai a kasance da mu cikin shirin don jin cikakken bayani. Kamar kowace ranar Talata, muna tafi da shirin Tsaka Mai Wuya wanda Aliyu Mustapha Sokoto zai kawo mana. Amma yanzu sai a gyara zama a fara sauraron labaran duniya.
Assalamu alaikum, ga cikakkun labarin duniya tare da ni Hanifa Kabir Isa. Ƙwararru sun yi tsokacin cewa takunkuman farko da gwamnatin Biden ta sanya wa Koriya ta Arewa tamkar wasu alamu ne kawai waɗanda ba za su yi tasiri sosai ba akan yadda gwamnatin Koriya take tafiyar da batutuwan 'yancin jama'a ko kuma shirinta na makaman nukiliya da masu linzami. Joshua Santos, wani lauya a nan Washington wanda ya taimaka wajen rubuta shirin dokar tabbatar da ƙaƙaba takunkumai da manufofi akan Koriya na shekarar 2016, ya ce tamkar wani gamin gambiza ne mai sassauci da manuniya akan manufa waɗanda suke da alaƙa da turbar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya. Wannan wata hanya ce da ma'aikatar baitulmalin Amurka take cewa tabbas Koriya ta Arewa tana da wani mahimmanci ga ƙoƙarin da Amurka take yi wajen ba da ƙarin haske akan yadda ƙasar take take haƙƙin ɗan adam, a lafazin Mr. Santos. A jiya Litinin ne Firaministan Isra'ila Naftali Bennett ya ce yana mai kyakkyawar fata biyo bayan ziyarar tarihi ta kwana 2 da ya kai Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa lokacin da ya gana da yarima mai jiran gado na daular Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan. Ziyarar ita ce ta farko da wani shugaban Isra'ila ya taɓa yi, sannan ta biyo bayan kyakkyawar alaƙa da ƙasashen biyu suka kulla a shekarar da ta gabata ƙarƙashin yarjejeniyar da aka sanya wa suna Abraham da gwamnatin Trump ta shiga tsakani a cimmawa. Shugabannin biyu dai sun tattauna ne dangane da zurfafa dangantakar tattalin arziki da kasuwanci. Labarin suna zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A wata babbar nasara ga masu kare tsirarin jinsin mata da maza, a makon da ya gabata ƙasar Canada ta haramta jinyar kawar da zama ɗan luwaɗi. Ɗabi'a da ke manufar canzawa ɗan adam jinsin da ya fi raja'a a kai ko kuma gwammace zama mace ko namiji. Dokar ta ayyana duk wani yunkuri na sa mutum cikin wani yanayi na canza masa irin jinsin da ya fi so a matsayin wani babban laifi. Haka ma mayar da yin hakan wata sana'a ko kuma ɗaukar wani ɗan ƙasar Kanadan zuwa wata ƙasa don a canza masa irin jinsin da yake ganin shi ya dace da shi. Firaminista Justin Trudeau ya yaba da haramtawar a shafinsa na Twitter cewa wannan ɗabi'a ce ta ƙasƙanci kuma abin ƙi.
In an jima kaɗan Hanifa sake da labarai, amma kafin nan. Karuwa har-haren 'yan bindiga da ya kai ga ƙone matafiya a yankin arewacin Najeriya. Lamarin ya sa ƙungiyar Jama'atul Nasrul Islam Ba da umarnin addu'o'i a masallatai da majalisan karatu da kuma makarantar allo domin samun mafita game da matsalar tsaro a ƙasar baki ɗaya. Isa Lawal Ikara ya haɗo mana da wannan rahoton.
Ƙone motar matafiya a jihar Sokoto da kashe wasu masallata a jihar Niger da kuma hauhawar hararen 'yan bindiga a wasu sassan arewa maso yamma a 'yan kwanakin nan da yi sun tada hankalin al'umma da dama a Nigeria. Abin da ya sa mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Muhammadu Sa'ad Abubakar, wanda shine shugaban ƙungiyar Jama'atu, ya ba da umarnin dukufa wajen addu'o'in neman mafita a game da matsalar tsaro a wannan ƙasa. Dr. Khalid Abubakar Aliyu shine sakataren ƙungiyar ta Jama'atu Nasril Islam ta ƙasa baki ɗaya, kuma ya yi ƙarin bayani game da wannan umarni.
Bayan an dubi dukkan abubuwan da suke ta faruwa na taɓarɓarewar tsaro, an yi rubutun, an yi koke-koken, an yi duk abin da za a yi, to kawai sai aka ga to maganin wani al'amarin Allah. Wurin yin addu'o'i da yin alƙunut, mu je mu koka zuwa ga Allah ya yaye mana wannan masifa da ta addabe mu a arewacin ƙasar nan, musamman na zub da jini da sace-sace, wanda kuma da ƙarshe abin da ba mu taɓa gani ba shine a fara kuma babbaka mutane, a ce kuma babu abin da ya faru.
Ba ku ganin wasu za su ce kamar an ma makara?
Ba a makara ba, shekara da shekaru muna cewa a yi alƙunuti, amma kuma wannan ai ba a taɓa samun inda in bindiga za su samu mota cinna mata wuta su babbaka mutane, ba a taɓa wannan ba sai wannan yanayi. To shi yasa mu ma muka ɗauki wannan abin da wannan muhimmanci.
Dakta, wasu 'yan ƙasa suna ganin kusan komai sai an saka siyasa. Kila wasu su ce ba kwa ganin kamar wannan sanarwar taku tana nuna kun nuna raunin gwamnati ko gazawa ta kenan.
To, ka san duk abin da kai kowa da yadda zai kalle shi. Dan Allah dan Annabi, yanzu babbace mutane su soye su ƙone su zama gawayi, a ce ai addu'a Allah ya daƙile wannan abin, sai a ce ya zama siyasa.
Dama dai wasu 'yan ƙasa da dama na ganin dabarun gwamnati kan magance matsalar tsaro sun riga sun ƙare, sai dai kawai a koma addu'o'i. Ko da yake dai masani kan harkokin tsaro Manjo Yahaya Shinko mai ritaya ya ce komai ƙoƙarin gwamnati dama akwai buƙatar haɗawa da addu'o'i.
To abin da aka yake nuna shine su da kansu wayannan shugabanni ko malamai sun gamsu da cewa lallai gwamnatin tarayya wadda yake alhakin tsaro yana wuyanta ne ta kasa samar da tsaron da ake tsammani. Kuma kamar yadda can baya ake faɗa cewa sai dai addu'a sai addu'a, to an kawo gaban dai yanzu kowa ya yarda sai addu'a kenan.
Kuna ganin bayan dukkanin dabarbaru da shawarun da kuka bayar, addu'a ta iya zama ita ce mafita ƙarshe?
A dama ga shugaba bayan ƙoƙarinsa duk abin da ya kamata ya riƙa yi na gudanar da gwamnati shine ya kasance yana sa Allah a gaba, domin duk dabararsa ba za ta isa ya iya yin komai ba a kai face ya hada da roƙon Allah.
Me za ku ce wa masu ganin in aka ce a yi irin wannan addu'a kamar to ana nufin ba a tare da gwamnati kenan, kamar inda ake alakanta irin wannan a baya?
To wannan al'amari ne wanda da ita gwamnatin ce da kanta dama can wancan karan ma suka riƙa tsinuwa da nuna cewa wancan gwamnati ta gaza. To shine abin da yasa suka tsorata suke ganin bai kamata su ma a musu ba. To abin da ya zo yanzu shine an kai irin wancan yanayin, ba lallai ne kuma za a addu'a sai an tsine wa gwamnati ko kuma dan ba a santa ba. Ai addu'a ana neman mafita ne, ya zamanto cewa duk irin abin da ma gwamnatin za ta yi Allah ya dafa mata. Ni abin da nake ɗauka kenan akan an ce ai addu'a.
Wannan dai shine karo na farko tun bayan rantsar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a matsayin shugaban ƙasa a shekarar 2015 da wata ƙungiyar addinin musulunci ta ba da gamamman umarni ga dukkanin al'ummar musulmin da ke Najeriya don yin keɓaɓɓun addu'o'i da nufin magance matsalar tsaro a ƙasar baki ɗaya. Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, daga Kaduna a Najeriya.
To Allah ya kyauta, a gaida Isa Lawal Ikara. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka ne daga nan birnin Washington DC. Ga Hanifa ɗauke da kashi na biyu na labaran duniya.
Jiya Litinin mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris ta bayyana wani shiri na fadar shugaban Amurka ta White House na girke tasoshin caji 500,000 ma motoci masu amfani da lantarki EV a matsayin wani ɓangare na shugaba Joe Biden na wadata motoci don tafiye-tafiye marasa nisa da masu nisa. Harris ta yi wannan sanarwa ce yayin wata liyafa a wata tashar motocin lantarki da ke wata karkara a jihar Maryland a wajen Washington, babban birnin Amurka. Shakka babu makomar harkokin sufuri a ƙasarmu da ma duniyar baki ɗaya ita ce wutar lantarki, a cewar Harris. Ta ƙara da cewa idan ƙasarmu ta iya ƙirƙiro motocin lantarki da cajinsu da kuma gyararsu, hakan zai yi matuƙar tasiri kan lafiyar al'ummomin Amurka Ƙarfin tattalin arzikin ƙasar da kuma kare duniyarmu. Sau biyu cikin 'yan kwanaki an sace kayan abinci na tallafi da aka tanada ma 'yan Habasha da ke fama da tsananin yunwa daga wurin ajiya na hukumar samar da abinci ta duniya da ke arewacin Habashar, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya a jiya Litinin. Da yammacin ranar 10 ga watan Disamba, wani gungun masu ɗauke da makamai waɗanda ake ganin sun fito ne daga ƙungiyar ɓangaren sojojin Habasha ko kuma wasu dakaru masu alaƙa da sojojin na Habasha sun kutsa cikin rukunin gine-ginen hukumar tallafawa waɗanda bala'o'i suka riske su da ke Kombolcha, suka yi gaba da tirelolin abinci wajen 18 da ƙarfin tsiya, a cewar mai magana a madadin Majalisar Ɗinkin Duniya Farhan Haq ga manema labarai. Ya ƙara da cewa mutanen sun yi amfani da tirelolin abincin a wurare daban-daban don amfanar kansu. Ya ce an mayar da tireloli 15, amma har yanzu ba a san inda sauran ukun suke ba. Lafiyar ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya da masu alaƙa da su ita ce muka fi baiwa fifiko har yanzu, kuma muna kira ga a gaggauta sako ma'aikatanmu, abokan hulɗarmu da kuma motoci, a cewar Haq.
Labaran duniya kenan aka saurara da sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Madalla. Gwamnatin Najeriya ta musanta batun sayar da hukumar madatsun ruwa 12 da ake da su a ƙasar. A wata hira ta musamman da ya da wakiliyar Muryar Amurka Madina Dauda ta wayar tarho a Abuja, ministan albarkatun ruwa Suleiman Adamu ya ce hukumar madatsun sun daɗe a ƙarƙashin kasafin kuɗin gwamnatin tarayya. Don haka za a mayar da su su zama masu zaman kansu. Ga yadda hirar ta kasance.
Honorable Minister, da gaske ne za a sai da madatsun ruwa da ake da su guda 12 a wannan ƙasa tamu Najeriya?
Kuma mun raye kogunan nan guda 12 ba sai da su za a yi ba irin yadda ake sai da hannun jari. A'a, ba haka magana take ba. Abin da ake tsari ni shine shekara da shekaru sun dogara ne kacokan akan kasafin kuɗi na tarayya, wato budget, duk ayyukan da suke da gyaran madatsar ruwa da gyaran magudanan ruwa na noman rani duka daga asusun gwamnatin tarayya suke. Abin da ake so a yi shine a mai da su su zauna su zaman kansu a hankali hankali, kuma ba gaba ɗaya za a ɗauko wannan abun ba. Ana so ne su inganta samun kuɗin shiga, ya zamana ba sai sun dogara akan kuɗaɗen da gwamnatin tarayya take sa a kasafin kuɗi a kowace shekara ba.
Menene yasa aka kafa su tun farko tunda ana da magudanan ruwa ko ina a ƙasar?
To, abin da ya faru tun misali kamar 1973, lokacin da aka yi wani gagarumin fari da aka yi. A lokacin ne gwamnati ta ga cewa ya dace a yi madatsar ruwa da dama a ƙasar nan saboda a dinga tanadin ruwa wanda za a yi noman rani da shi, saboda a wannan lokaci wannan fari da aka yi an sha wahala ƙwarai da gaske. To, aka fara da hukuma ta Chad Basin, daga baya kuma aka yi ta ƙara hukumomin raya kogunan nan har yanzu muke da guda 12, wanda kuma kafa su ba wai ya danganta wai ko da iyakar jiha ba ne ko iyakar ƙaramar hukuma, wato ba wai a siyasance ne aka kafa su kamar yadda ake jihohi ba. A'a, an kafa su ne akan yadda kimiyya ta nuna ina ne kogunan suke, aka yi musu wato iyaka dangane da yadda yanayin kogunan ƙasar nan suke. Shi yasa ga akwai kogin Niger ta sama, Niger ta ƙasa, Benue ta sama, Benue ta ƙasa, da Chad Basin, da Sokoto River, da Benin Owena, da Ogun Oshun, da Cross River, da Anambra Imo, da kuma wato Niger Delta kamar haka.
Zan so in san hujjar kafa su in dai ba a siyasance ba ne kamar yadda kai bayani.
An yi su ne kuma an yi kwaikwayo da wani tsari da yake a America na wani irin wannan wuri ana ce mushi Tennessee Valley Authority. Wato akwai kogin Tennessee a America wanda a lokacin shekaru ya kusa 100 yanzu ana fama da talauci America. Gwamnatin America ta kirkiro da wannan Tennessee Valley Authority wanda ya zo aka haɓaka noman rani, aka haɓaka harkar makamashi, wato irin wutar lantarki ta madatsar ruwa, wato wanda ke kira hydropower. To, ya zama na wurin nan ya inganta Tattalin arziki ya kawo sauyi sosai. Daga tsabar talauci aka samu ingantaccen wato tsari na wanda ya haɓaka tattalin arziki wannan wuri. Mutane suka fita daga talauci suka zama masu arziki, wanda kuma har yanzu yana na aiki wannan Tennessee Valley Authority. To irin shi ne muke so mu yi. Akan haka aka tsaro wa'annan hukumomin raya koguna su zama masu zaman kansu, suna tallafawa wato harkar tattalin arziki na wannan yanki da suke ciki.
A gaida Madina Dauda da wannan tattaunawar da ministan albarkacin ruwa na Najeriya Suleiman Adamu. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 19, 31, 49 da 60, sai kuma kilohaz 1530 a matsakaicin zango. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Baya ga haka, a duk lokacin da kuke so za ku iya zuwa shafin mu na yanar gizo voahausa.com domin sauraron shirye-shiryenmu. Agogon mu a nan Washington DC na cewa ƙarfe 12 da kusan minti 16 na dare. Yanzu kuma sai shirin na gaba.
Tsaka mai wuya.
Ba da kuɗi ai su ba da kuɗi suke ba. Ai sun ba sa san ka ko gaisa ba su kai da wani. Misali, bari maka sarata Barau Jibrin Maliya. Lokacin da aka zo a Kabo da sauran an ƙananan hukumar nan ya ba su kuɗi, sai aka ce kasu karɓa. Me ya kawo wannan?
Dukka ni dai a iya sani na da shi yau shekara 25 tun 1996, wallahi ban taɓa ganin ya shiga rigimar da ike da gaskiya ba, kuma wallahi ban taɓa ganin rigimar da i shiga ici nasara ba.
Jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a wani sabon shiri full na Tsaka Mai Wuya. Wai me yasa tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Kabiru Gaya, janye jikinsa daga ɓangaren tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau ne ya kuma yana tare da Gwamna Ganduje a rikitin siyasar APC da ke gudana a wannan jiha din? Wannan na daga cikin abubuwan da za mu duba a shirin yau. Ga kuma Mahmud Ibrahim Kwari, wakilinmu na Kano, da ya shirya mana wannan muhawara tsakanin Alhaji Ahmadu Haruna Zago da kuma Honorable Zakar Ibrahim Sarina.
Wai menene ma ya jawo har kuka shiga wannan halin kaka na kayi ɗin nan ne a cikin
Ba halin kaka na kai ba. Na farko dai jam'iyya ta gaji haka. Na biyu kuma mu abin da muke so mu gaya musu wayannan mutane
Waye ya sababa muku wannan abu?
Wato rashin haƙuri na wannan ɓangare. Wato na ɓangaren shi mai girma Sardauna, wato sun ci da A'a, da shi mana dole, tunda sun ja shi dole da shi a ciki.
Wannan ɓangare. Sardauna ne kenan ya
Duk da kuma A'a, an ja shi saboda ina so in tabbatar maka.
shigar kansa ko Da haka shi ya tsaga muku
A matsayin mu ba ai ba ta tsage ba. Ina so in gaya maka cewa, wato ina so in gaya maka.
Amma wace rawa shi Sanata
Don Allah ka tsaya ka tsaya isar da sako don ka gane yadda abin yake.
Za mu kai ga saƙon naka kila nan gaba.
To me kake so ka ce?
Tun da ka ce shi Sanata Ibrahim Shekarau shi ne ya kutukutun tsaga muku jam'iyya, wace rawa kenan ya taka?
Ba maganar kutu-kutu ba. Wato abin da nake son gaya maka shine yau kamar sati guda mun zauna a jam'iyyance, mun kallaci waɗannan mutum guda bakwai ko takwas waɗanda suka zo suke Kirarin.
Wanda kuke wannan bakwai?
Ba ma so mu je ga wannan, amma wato sai muka duba muka ga kowanne daga ciki, wato dalilin da yasa ya shiga wannan rigiman, wato ta sha bamban da ta ɗan uwansa. Ina so in tabbatar maka gaba ɗaya wato ba alƙibla ɗaya suka dosa ba. Don haka sai muka gane dai cewa wayannan mutane sun shiga wannan rigima ne dai wato sun ɗauki mataki ne cikin fushi, kuma wannan cikin fushi da suka ɗauka, wato lalle lalle kam duk mutumin da ya ɗauki mataki cikin fushi zai zo ya yi ladama. Amma tun da dai mutanen nan mutanen mu ne, mutanen nan tare muke da su shekara da shekaru, mutanen nan muna da buƙatar su a zaɓuɓɓuka masu zuwa.
Alhaji Ahmad Haruna Zago, ka ji Honorable Ibrahim Zakar Sarina fa yana cewa Sanata Ibrahim Shekarau shine ma ya kamata a yake da laifi domin shine ya dara musu jam'iyyar nan gida.
A ban ce ya dara mana ba.
Ko a gurin ku.
Bai dara mana da jam'iyya.
Ko a gurin ku wa kuke zargi da wannan wato wuta da ta
Wato mu a gurinmu su Zakar Sare da shugabannin da suka riƙe jam'iyya su suka gana mana jam'iyya. Na farko Suka riƙe jam'iyya.
Su shugabanni kenan.
Domin tun farko ma dama akwai dan mowa, akwai dan mora wajen su. Bari muka misali. A local government ɗina Dan Batta ƙanina ne uwa da ke chairman.
Bambata.
Sai aka cire shi saboda ni, sai aka sa wani. Wanda aka kawo din, sai na ɗauko kuɗi ma 1.5 million naira na bashi, da ce ku je a yi aiki alheri. Na ce idi ku tashi ku tafi ku je kuma zaman nan. Ka fahimce ni? Kaga idan A cire kananka kuma ka ɗauki kuɗi ka ba da ka ce wannan sabon chairman.
Amma ya za ka ce saboda kai aka cire, ba demokaradiyya ake ba?
A'a, ba da kuɗi, ai su ba da kuɗi suke ba. Ai sun ba sa son ka ko gaisa ba su kai da wani. Misali bari maka sarauta Barau Jibrin Maliya. Lokacin da aka zo a Kabo da sauran ƙananan hukumar nan ya ba su kuɗi, sai aka ce kasa karɓa. Me ya kawo wannan?
Wasu na cewa misali kamar Gwamna Ganduje ya naɗe hannunsa, abubuwa suna ta tafiya saboda watakila suna garawa layin da yake so.
Kawo fom.
Kai kuma yanzu kana cewa ba a shi shugabannin jam'iyya na riko su ne suka yi muku kutu-kutu har ma aka sa hannun.
Ba man ce ba su suka kutu-kutu ba. Ina ce maka su suka rigima.
Wace rawa Gwamna Ganduje za ka iya cewa ya taka?
Ba zan iya cewa ga rawar taka ba, ban zo kan wannan ba. Dalili na shine akwai abubuwa da yawa wanda ba na so in faɗe su yanzu. Za a gane wa yake da gaskiya, rantsuwa da zai kafara ko ba zai ba. Ka fahimce ni ko? In na wani suka fito yanzu za a gane zai kafara rantsuwarsa ko ba zai ba, ba zo kan wannan ba.
Ƙwarai kuwa.
Abu na ɗaya kenan. Abu na da yake son nuna maka shine ita jam'iyya da ka ganta nan kamar rumbu ne, ka ɗebo hatsin ka zuba, baka isa ka ce ka san ƙwayarsa ba. Sai ka ko kwashewa kai sai ka bauna ciki. Amma ba wanda zai ce jam'iyya ta ce ko ta wani da wani ce kurin ba in ba da su ba wani. Su abin da suke yi kenan. Abu na biyu, ai kowa ya ji akwai bidiyo akwai komai, ko ce ta kuce in ba da ba za ku yi a to kowa ya ji.
Ya za mu ce mu jam'iyya ta mu ce? Ta mu a'a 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 a'a. Yanzu Alhaji Ahmadu, duk abubuwan nan, duk harkokin nan, duk kwamitocin nan da ake, duk harkar jam'iyyar nan da ake yi, ba da kai ake yi ba? Ai da kai. Ni na san ko kwamiti ko ba zan iya lissafa kwamitoci wanda kake ciki na jam'iyya ba.
To idan an yi na ba da gudunmawa na asa na kwamiti, asa na kwamiti, me yasa da
Eh, ko kuma kai da aka zo za ka tsaya takara, kai kace za ka tsaya takara, ba wanda ya hana ka cewa ka je ka sai fom, ba wanda ya hana ka ka dawo da fom, ba wanda ya hana ka ka zo ka yi screening, ba wanda ya hana ka komai.
zan fito takarar kaga da to to duk wannan na yi kuma na ci zaɓe.
Kamar to to ai ba magana wato ko ba magana ka yi ka ci zaɓe ba ne wannan, ko abin dariya kake yi
Honorable Zakar Sarina, gabanin wannan abubuwa suna jajiberin su.
haka.
An jiyo sanatocin nan guda uku a Abuja da wasu 'yan majalisar tarayya wanda tare suka yi wannan taro, kuma har suka rubuta jam'iyya wannan wasiƙa ta ƙorafi ga uwar jam'iyya.
Sanatoci guda uku suka rubuta takarda?
Guda uku, eh, daga baya da aka rubuta wasiƙa ina kai ka mana.
A'a, kan ba su rubuta takarda ba.
Ina kai ka mana.
Yawwa, sun yi dai taro, ba su kai ga rubuta takarda ba.
Da suka yawwa, sun yi taro, amma daga baya shi Sanata Kabiru Gaya ya noke, da aka rubuta wasiƙa ya ce ba zai sa hannu ba, ya dawo.
Ya sa hannu.
Ba ka ganin cewa watakila a shi ma rawar da ya taka watakila ya taimaka wajen zafafa muku irin wannan wato yanayi da kuka tsinci kai a ciki?
Ya sa hannu a nan wasiƙar.
To mu dai ko kama abin da shi da sun sanata Kabir da ya yi mana magana, ya ce gaskiya ne ya je taro kuma an tantauna, amma ɗaya daga cikin matsalolin shine ya gaya wa 'yan kwamiti ɗin cewa fa wannan al'amari dukkaninmu ɗin nan muna iya ganin gwamna, ba ta haka za mu bullo wannan lamari ba. Mu tashi mu je, idan yau ɗin nan muka je muka samu mai girma Khadimul Islam muka ce muna so mu gan shi, babu yadda za a yi minti 10 in dai yana wannan ƙasar ba mu gan shi ba. Mu je mu tutsiye shi, ai demokradiya ce, mu tutsiye shi ƙwarai kwa, mu gaya masa cewa ga matsalolinmu, ga matsalolinmu.
A Najeriya ana tuke gwamna?
Ɗaya daga cikin matsalolinmu shine sun ce ba a shawara da su, ba a yi da su, ba a kaza, ba a kaza.
Wato yanzu masu iya abin da suke
Duk wannan abubuwa ne wanda yake ba sai sun je sun ɓata kansu lokaci ba, ba sai sun je suna zuwa Abuja suna dawowa, wato ko suna farfadar abubuwa wanda ko ba zai wa jam'iyyar kyau ba. Wannan abu ne wanda yake ko gwamna mai sauƙin kai ne zai iya maganin wannan matsala.
Alhaji Ahmad Haruna Zago, wasu an ruwaito wasu daga cikin ku da ko dai magoya baya ko kuma a cikin jigajigan ku suna cewa suna ma zargin shi Kabiru Gaya kamar da wani yanayi na fuska biyu wanda wataƙila ya kai ma ya kai sirrin
Ba wani fuska biyu. Dattijantaka ce, in ya ga za a yi kuskure ya gyara.
abubuwan da suka tattauna da Ibrahim Shekarau a Abuja.
Wato mamaki ma nake mamaki ma nake yi da shi Zakar sai na kira magana.
A me za ka ce game da wannan maganganun suke kewayawa?
Wannan zama da aka yi da ni a ciki da hoto na ma ciki. A gaba na aka yi komai. A gaba na Kabiru ya zo, a gaba na suka zo gaba ɗayansu. Abin da yake bani mamaki da shi sanata, takardar ma da aka rubuta da farko aka ce suka shi Kabiru ga kusan shi ne initiative ma cewa harkan nan ba a yi da su.
Kenan ya bayyana muku sirri kenan.
Ya je ofishin Malam Ibrahim Shekarau.
Shi ya fara ambata.
Daga nan aka kira
Wato dan fa mutum fa ya ce ba a yi da shi ko ba a neman sa shawara, ba fa laifi yayi wa jam'iyya ko gwamnati ba.
to ka sanar da tsaya abin da yake faɗa abin da yake faɗa wato takardar da aka rubuta aka yi shugaban jam'iyya na ƙasa akan korafin wannan akwai sa hannu Kabiru Gaci.
Yawwa, ba fa laifi yayi wa jam'iyya ko gwamnati ba.
Amma kuma ai ya ce da aka kira shi ya sa hannu bai sa ba.
A'a, ka fahimce ni, ka fahimce ba gaskiya ba ne. Hatta waɗannan position da za a raba, wane me yake nema, Wane me yake nema, waye ya sai form, waye bai saya ba. Kabir ya karɓi shi a ɗinsa. Ka fahimce ni, shi ya sani.
To ai kaga ba za mu iya ganewa ba, domin da shugabancin da kuka rubuto wannan jeren abun nan din naku ba mu ga mutum ɗaya wanda ya abun nan ba.
A to ina ka fahimce ni. Ai mu ne mun maka jera tare Alhamis muka faɗa. Mu ne muka faɗa tare Alhamis.
A to, wani yan takararmu muka faɗa.
Ku da ka tare Alhamis ku jera ko faɗa? Ɗan takar to kaga mu kaga to alhamdulillah ya mu gudu ko ka san yana da iko sai ga ƴan takararsa ko?
Eh, ƙwarai kwa, yan takararmu, eh, ƙwarai kwa. Eh, sosai kwa.
To mun kuma ba mu da iko.
Eh, to amma babu na Kabiru Gaya.
A'a, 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 ya ka ji ka ce ga layi ya ka ji dama sai halak ne, halak ne, halak ne ba haramun ba ne.
Kamar gwamnatin da kake so ka sa masa. Ai ba na Kabiru Gaya, eh, ga layin mu. Haka ne, haka ne. Eh, sosai kwa. Yawwa.
Ka fahimce ni, halak ne ka ce ga ƴan takararka, halak ne ce ga ƴan takarata.
Kwarai kwa.
Amma Alhaji
Kaga
A cikin mutum
Ahmadu,
an ga da ke so tun da ka yarda cewa kun layi ina zuwa dai.
62 suka ce ga 'yan takarar mu 50.
Alhaji Ahmadu, wannan magana ta Kabir Gaya, baka ce min komai ba game da abin da zargin da ya fito daga ko dai magoya bayan ku ko kuma ku da kanku ma, cewa ya ɗauki sirrin ku ya kai ma gwamnati.
To madalla, to jama'a, nan za mu tsaya sai rana wace mu zo mu ci gaba da duba rawar da shi Sanata Kabiru Gaya ya taka a cikin wannan rikita na jam'iyyar APC. Kuma yanzu da wannan rikitan da APC take fama da su, shin ƙofa ta buɗe wa jam'iyyar PDP kenan? Sai mun dawo rana wato. Yanzu ka madadin Alhaji Ahmadu Haruna Zago da kuma wannan rabin Zakari Ibrahim Salina, bakin mu kenan, da wakilin mu Mahmud Ibrahim Kwari ya gayyato mana da wannan muhawara. Ni ne Ali Musa Sokoto a Washington DC. Huta lafiya.
To madalla, a gaida malamai, yanzu kuma ga wannan saƙon.
Manuniya.
Manuniya?
Manuniya.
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 Shirin Manuniya sabon shiri ne na Muryar Amurkan da zai rinka tattauna batutuwa na siyasa da maganar shugabanci a ƙasa baki ɗaya.
Ni ina cikin waɗanda suke kira ga shi Malam Muhammadu Buhari, matsawar ya san ba zai iya yin abin da ya kamata ba, to ya sauka daga mulki.
Shirin Manuniya zai nuni akan badali da badakalar da ake gani a gwamnatance.
Ƙasar nan ta talauce ba don komai ba saboda ba a taɓa sata kuɗaɗen al'umma tun da muka sani a tarihin Najeriya kamar wannan lokacin.
Shirin Manuniya ma zai rinka waiwaye.
Ba shi yasa ba mu muka ce gwamnati tarayya ita ce babban Boko Haram.
Ku kasance da sashen Hausa na Muryar Amurka a duk ranar Juma'a da ƙarfe 6 na safiya don jin wannan sabon shiri na Manuniya.
To madalla, da wannan ko muka zo ga shirinmu na ƙarshe, labarai a takaici.
Ji cewa ƙwararru sun yi tsokacin cewa takunkuman farko da gwamnatin Biden ta sanya wa Koriya ta Arewa tamkar wasu alamu ne kawai waɗanda ba za su yi tasiri sosai ba hakan yadda gwamnatin Koriya take tafiyar da batutuwan 'yancin jama'a ko kuma shirinta na makamashin nukiliya da masu linzami. Mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris ta bayyana wani shiri na fadar shugaban Amurka ta White House na girke tasoshin caji 500,000 wa motoci masu amfani da lantarki EV a matsayin wani ɓangare na shugaba Joe Biden na wadata motoci don tafiye-tafiye marasa nisa da masu nisa.
To madalla, a gaishe ki. Masu raro, a nan muka ƙarshen shirin namu na yanzu, sai kuma an jima kaɗan da hantsi za mu da muku da wani sabon shirin da ƙarfe 8 na wannan safiya, wanda zai zo muku da shirin 'yan ƙasa da hukuma. Kafin mu sallama, muna miƙa saƙon fatan alkhairi ga iyalan marigayi Abdullahi Ma'aji Matawallen Kwantagora bisa ɗaurin auren 'ya'yansu Amin, wato Aminu Abdullahi Ma'aji, da amaryarsa Sayyida Ibrahim, wanda za ɗaura ranar Juma'an nan mai zuwa a garin Ringim da ke jihar Jigawa. Allah ya sa a yi lafiya ya kuma bai ma'auratan zuriya ɗaya ba. Yanzu a madadin Hanifa Isa da taya ni gabatar da shirin da kuma Solomon Abo wanda ya ba da umarni da ma injiniyan mu na yau Mr. Peter, ni Sarfilu Hashim Gumel da na shirya na kuma gabatar da ganin Washington DC ke cewa mu kasance lafiya. Salamu alaikum.